Jummai. Jummai ke. Wannan irin bacci kike ne haka ki dinga irin wannan bacci? Jummai! Lafiya? Wani irin bacci da kike haka?
Lafiya ne kake ta tashi na haka? Me zan maka?
Ƙarfe 7 ya tana ne ba ta yi. Biki je kin min breakfast ba. Kuma kin san zan tafi aiki yau.
Breakfast. Dama saboda in je maka girki shi sa kake tashi na har ka razana ni?
Ƙwarai. Ki tashi ki je ki breakfast.
Haba dai. Daga aure na ko daɗewa ban yi ba, ka ce in je in shiga kicin. Gaskiya ni ba zan iya girki ba. Yanzu nan ina shiga kicin mutane za su dinga cewa dama daga auren nawa gashi nan wahala nake sha, gashi har na yi baki.
To yake so kenan in ci abinci. Zan shirya zan tafi aiki.
Ai simple solution kawai ka je ka yi mana take away.
Take away kuma. To, ina ga hakan za a yi.
Yawa. Sweetheart ba dama. Sai ka dawo.
Sweetheart. Hakin sa na ji daɗi wallahi, na ji ni gaba ɗaya yunwa ma ta tafi na ƙoshi.
Kai ka ƙoshi, ni ban ƙoshi ban, ka siyo zan na tashi na ci.
To zan siyo miki.
Ni zan ƙara sakan nan latti.
Allah ya kiyaye hanya. Allah ya baka halayen da ka je nema. Idan kuma bai baka ba, ya baka haƙurin jure shi ka dawo min gida da mun shi.
Ka alhamdulillah. Wallahi na yi sa'a. Allah kuma ya miki albarka.
Amin. Yanzu mu je raka.
A'a kin ga. Da kin zauna kin huta, ba na so ki wahalar da kanki, kin sani.
To. Wani ya riga ni ganin tafiyanka.
Waye sai ya riga ki ganin tafiyata? Ni fa ga baki ɗaya naki ne. Ki kwantar da hankalinki.
Mu tafi.
Yawwa. To, ni zan fita. Ya dai? Ya ke min dariya haka, me ya faru? Wani abu ne a jikina wanda bai taɓa gani ba da?
Wai kai nan kwalliya kai ko? Don Allah dube ka. Gaskiya an ji jiki. Wannan ai tsohon yayi ne. Yau za ka daina wannan yayi. Gaskiya ka je ka canza saboda ni ba zan yi ka fita mun a haka ba.
Kina nufin wannan shiga ba ta yi ba yanzu?
Wannan irin shiga ne saka ce wanda ya ɗauki hanyar Zaria.
Shikenan, inda sutura ce ai akwai ta nan ɗaki. Yawwa. Amma yanzu haka ne ai ko? Ko
Wannan ma bai ba.
Wannan kayan ma za su yi ba? Ba ki so yi.
Yanzu na kawai mu je. Mu je, akwai wanda zan ba. Yawwa. Kai. Ni gaskiya tun da na zo gidan da baka taɓa min kyau irin na yau.
Ko yanzu hakan ke so mutum?
Ni da son samu mana za ka yadda ka shiga koma saboda wannan kayan da kaga na baka wallahi dama ni na ɗinka su, to akwai rabuwa sai shi yasa sai ne maka kai ma. Ni da za ka koma ka sako zani na ka zo ka ɗaura ka fita haka wallahi da yau. Ka san mutanen da za su kokaye ka kuwa suna da yawa.
Ai biki isa wallahi.
Dau zanin ki fita. Abin ma ya zama hauka kenan. Ai ba sai na yi haka zan tabbatar miki da cewa ina son ki ba. Ba sai yawa ni zan tafi.
To, barka da dawo lafiya. In ka je ka samu arzikin ka ji sun tafi.
Ki ba ki ba ki sai ta yi.
Kar ka manta. Ka dawo lafiya.
Bari in gaya miki. Idan za ki shirya gwamnati ki shirya. Idan bacci kike to ki farka. Namiji mugu ne. Duk inda ke kai da san shi, wallahi sai ya nuna miki halinsa. Ko goyonsa kike. Kai in taƙaice miki zance ko in ce in gajarta miki zance ko buɗe bakin sa kike zuba abinci ne tashi. Ci miki mutunci zai ci miki mutunci kamar bai taɓa rayuwa da ke a duniya ba. Don haka abin da nake so da kyau. Taku zaki mu.
Ba shi yasa ba na son in saurara wa Haruna. Dan na ga alama yana ta wani rawar kai shi gashi nan ne amarya. Wallahi ko ɗaga masa kafa ba rashin mutunci ne ke masa cikin raina.
Ki yi haƙuri, bari in gaya miki, ki mishi ta cikin dabara. Kin gane? Ki yi mishi dabara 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 za ki mishi. Kin gane? Ni ba ban ce ki wulaƙanta shi ba, amma ki nuna takunki. Kissa da sisi na irin na mace. Bari in gaya miki, ai in ya san wata bai san wata ba. Salo kala kala za ki mishi na munafurci da tubu. Abin da za ki kenan.
Ƙawata amma fa ba dama.
Wallahi.
Ai gaya miki duk abin da ke gaya wa abin da zan yi amfani da shi kenan. Ai ko sai na nuna masa cewa mu mata gaba muke ba su ne a gaban mu ba.
Allahu akbar. Kai?
Albarka.
Hello ƙawata. Kina office ne?
Wani da nake haka gidan miji ne, ai ba san shi sosai nake ba. Kuma ko da na baki shawara, ai ban ce ki wulakanta shi, nace ki gwada shi.
Yanzu dai abin da na zo ki gaya miki, abin da za ki gaya miki kenan. Gaskiya ni ba zan saurara masa ba. Saboda abin da yake so shi ya samu. Da haka dole nan ɗana masa aya a tafin hannunsa kafin ya gane cewa ni ba a wasa da ni.
To mu zuba mu gani. Tun da ke an baki shawara, ke kunnen ki baya ji ko?
To daga wayar dai.
Jummai! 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 Jummai!
Lafiya da kake kira na haka?
Me kai ruwa kan gadon kwanciya ta?
Ruwa kuma. Ana zaune kalau?
Kin gaba. Ruwa zai kai kanshi ne?
A to. Wa ya sani ko an samu ɓacin rana ne?
Ban gane an san bacin rana, me kike nufi da haka?
A'a, wai ko kai abin ne a kwance.
Ke ki raba kanki. Kin ji na gaya miki. Rashin mutuncin naki ya kai haka? Ni za ki kalla ki ce na yi fitsarin kwanci?
To wa ya sani? Abu a duhu na gani a nan nake kwance, ban sanya aka yi ruwa ya je kan gado ba, ko dai kana tunanin ni na zuba maka.
In baki kika zuba, wani ɗan jakar uban ne ya zuba? Eh? Tambaye ki nake. Wato kina nema ki mai da ni kamar mahaukaci saboda kin ga ina son ki ko?
Yanzu ni kake gaya wa haka kare dona?
Waye kallin ki? Ni ba kallin ki ba ne. Kin ji na gaya miki. Daga yanzu ta sauya sani. Ba ta da barka da zuwa ba, abin da ya kawo ni ba kenan. Ka gane? Ban taɓa sanin cewa za ka yaudare ni ba. Ashe mata kan mutsiyaciya ce? Ba ta da halaye, ba ta da ɗabi'u? Ni ba zan iya ba.
Haba Khalid, kai ne za ka faɗi wannan magana da bakinka? Ai da kunya a ji wannan magana ga bakinka. Ko ka manta alƙawari da yarjejeniyar da muka yi da kai?
Ba wani magana.
Haba aminiyata. Ai an riga an gama komai, na riga na gama magana. Dan dai a matsayinsa na namiji ne ma na tura shi ya je ya ganta saboda a bashi wata damarsa. Amma mu ba mu da ba ruwan da wani ya yadda ko bai yadda ba. Ai amincewa ta mu ce a matsayinmu na iyaye. Idan ya zo ya ce min ta yi masa, shikenan an zauna lafiya. Idan kuma ya kawo wani dalili, ba wani saurara sa zan ba. Yi ba fashi, aure za a ɗaura musu. Haba yar uwa. Ki duba ki ga lokacin da mu namu lokacin. Tsayawa ake wani saura in baki wani zaɓi, ba sai dai kawai ki ji an ce ana bikin ki ba. To kuma shikenan mu namu ƴaƴan ba za mu ɗora su akan wannan hanyar ba. Yawwa, babu wani abu. Insha Allah biki kamar an yi an gama. Yawwa, na gode. Alhamdulillah. To Allah ya tabbatar da alkhairi. To na gode. Sai an jima. Madalla.
A naka ganin ba? Ni a na ganin zaman aure na hango muku. Saboda haka abin da nake so da kai, ka je ka same ta, ka ba ta duk abin da budurwa take buƙata lokacin bikinta. Na game da maganar anko da su wasu tsauran tsarabe-tsarabensu, ka ji na baka labari.
Hakan yana nufin me kenan, Umma?
Yana nufin a satin nan za a ɗaura auren ku mana.
A satin nan?
Ah! Me haka? Kake mun wani tsalle haka nan, kana wannan zaburowa haka? Magana aure lazim dole sai an yi ta.
To ai ni Umma, gaskiya yarinya nan ba ta yi ba ne, ni kuma aka ce zan aure ta dole, gaskiya ni ba kyauta mu.
To ni ta yi min. Ka ji wani tsalle da yake min kamar zai tashi sama. Ba ni na ce ka je ka ganta ba, ni za ka gaya na ganta? Aure sai ka aure ta.
Wallahi fa gayan nan ya haɗu.
Ƙawata kenan, ke ce ya za ta yi miki zuciya.
Wallahi ban haka ne, kai dai dan ban taɓa soyayya ne shi yasa.
To abin da zan gaya miki, ki dai ba a sannu, saboda kin san su mai nan ba su da tabbas. Kina can kina wahalar banza, shi kuma yana can ya je ya samu wata.
Kai ni wallahi ga nake yi kamar ba zai haka ba. Kai ni dai ki ce mun fata in zama mata sai kenan na ware wallahi.
To shikenan ƙawata, Allah ya sanya alkhairi. Ni zan wuce, na san Umma tana nan tana jira ni.
To shi kenan ki ga ita ki ce yanzu an hira mata.
To har zan to miki da ita kun mantawa ne. Sai mun haɗa Isra'ila.
Ya an jima.
To.
Abin da za mu ce sai dai Allah ya ba da zaman lafiya, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kuma kawo na 'yan baya.
Ina akwai zaman lafiya.
Insha Allah akwai shi. Insha Allah. Amarya. To, Allah ya sanya alheri. Ki bi mijinki, ki zauna lafiya. Na san dai an miki faɗa a gida. Faɗan iyaye shi za mu ƙara nanantawa. Yi na yi bari na bari. Duk abin da kika san za ki kyautata wa mijinki, ki masa don ku zauna lafiya. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh. Allah ya sanya alheri.
Sai an fito.
Ya to, kaga malam aji wayan nan mana. A'a.
Ban gane in aje waya ba.
To ka ɗan taka mana mana.
Rakiyar me? Ai abin alheri shi kake rake a kai.
To, na gane. Ba ya sanya motsa. Sai dai mu gobe. Amarya sai da safe.
Farin ciki na.
Waya farin cikin naki? Eh?
A kowane daren farko na tsakanin ango da amarya. Dare ne na farin ciki a tsakaninsu. Dare ne mai matuƙar muhimmanci a tare da su.